Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Da matasan mu suke jefa rayuwarsu a ciki ba, wai dai sai dai wannan shine karo na farko in her whole life da ta taɓa gani ƙiri-ƙiri, hakan kuma yayi matuƙar tayar mata da hankali. Bata san cewa tana tafiya ba sai da ta tsince ta a ƙofar gida a waje. Bata ko ƙara waiwayawa ta kalli gidan ba ta fara tafiya. Bata san ina ƙafafunta za su kai ta ba, kawai ta bi instinct ɗinta ne ta nutsa cikin unguwar. Sai da ta ji ƙafafunta sun fara nuna alamun gajiya sannan ta juya. Allah ya sa ta riga ta fara sanin yanayin unguwar saboda fitar da suke yi da Zayyan. Ta sami ‘'yar Dudu har ta zo, ta leƙa ta kicin ɗin suka gaisa. ‘Yar Dudu take tambayar ta, "Ina kika je ne haka? Habiba da Zayyan duk suna tambayar ki." Bata san dalilin da ya sa za su neme ta ba, duk da dai tana tunanin tana da idea akan dalilin da ya sa Habiba take neman ta. Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "Na ɗan shiga cikin unguwa ne." ‘Yar Dudu ta ce, "To ai shikenan, yau dai aikin da zan yi ba mai yawa ba ne, don haka ki yi zaman ki abinki kawai." Bahijja ta gyaɗa mata kai. Ta kama mariƙar ƙofar ɗakinta za ta shiga kenan, ta ji alamun ana buɗe ƙofa. Ta juya a hankali tana kallon Habiba da take sanye da abaya ruwan madara. Ta ɗaura gyalen a kanta. She just couldn't help it. Ta ji abubuwan ɗazu sun dawo mata sabi fil a cikin ranta. Ta yi sauri ta kawar da kanta. Habiba ta yi duru-duru, kunya ta rufe ta. Ji take yi kamar ƙasa ta tsage ta shige. Hakan nan ta daure ta ɗaga baki da ƙyar ta ce, "Bahijja na ce, don Allah kada ki faɗa wa kowa abin da ya faru yau." Bahijja ɗin ta kalle ta a taƙaice ta ce, "Wa zan faɗa wa ni kam, kuma a tunaninki wa ma zai yarda da ni idan na faɗa? Kin san dai da ƙyar Mamsi ta yarda da haka." Ta kalli yadda Habiba ɗin ta saki ajiyar zuciya in relief. Kafaɗunta suka sage cikin jin sanyi. Bahijja ta ce, "Sai dai idan ma ban faɗa wa kowa ba, Allah da mala'ikunsa da suke ɗaukar duk wani account na duk abubuwan da muke yi fa. Kina tunanin za su yi turning blind eyes ne akan haka? Kina tunanin ba su rubuta duk wasu ayyuka masu kyau da marasa kyau da muke aikatawa? A tunaninki ko da babu wanda zai yarda da ni idan na faɗa, su ba za su yarda ba ne?" Habiba ta yi shiru kanta a ƙasa. Bahijja ta gyara tsayuwarta ta ce, "Jin kunyar da kike yi yanzu ba komai ba ce compared to wadda za ki ji idan kin nabba a gaban mahaliccinki ranar sakamako. Kada ki yi tunanin ko da wasa cewa baya ganin ki, domin kuwa duk abin da muke yi a rubuce yake, kuma za a yi mana hisabi a kansa. Don haka kafin ki fara jin kunyata, ki ji kunyar Allah da ya halicce ki. Ina kuma mai shawartar ki da ki ji tsoron Allah." Bata jira ta ce komai ba ta buɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Ta ci sa'a yaran ba sa ɗakin, haka ya bata damar zama ta sake nutsawa cikin duniyar tunani. Tunda aka yi hakan bata ƙara sanya Habiba a idanunta ba daga ranar har dare da suka ci abinci bata ga gittawarta ba. Ta damu da kada ta azabtar da kanta da yunwa. Bayan sun gama cin abincin dare, ta ɗauki kula ta zuba ta bawa Ayuba ya kai mata ɗaki. Ita kuma ta tafi ta kwanta. Ranar dai haɗa kaya bai samu ba. Ranar dai haɗa kaya bai samu ba. Washe gari suna cikin ayyukan da suka saba ita da ‘'yar Dudu take tambayar ta. Bahijja ta ce, kuma iyayen suka zuba mata idanu. Ta ce, "Yo wannan me za su yi? Ai ba su ɗauki hakan a bakin komai ba. Tunda su wayayyu ne, rayuwar wayewa kai suke yi. Don haka ba sa tursasawa yaransu yin abin da ba su yi niyya ba." Bahijja ta ce, "Tur da irin wannan rayuwa kuwa.
Wannan ai ba wayewa ba ce, babu wayewa a cikin rayuwar da za a take dokar Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. ‘Yar Dudu ta ce, to, su dai irin rayuwar da suka ga ta yi musu kenan. Bahijja ta girgiza kai ta ce, to Allah ya sa mu dace. ‘Yar Dudu ta ce, amin. Abin sai addu'a kam. Suka ci gaba da hirantawa suna aikinsu. Daren ranar bata kwanta ba saboda wani fim da take kallo a tashar MBC 4. Tana ganin yaran sun fara gyangyaɗi da hamma, ta lallaɓa suka tafi suka kwanta. Wajen ƙarfe 10 saura aka gama shirin, ta kashe kayan kallo da wutar falon. Idanunta suka sauka akan kayan abincin Zayyan. A ranta ta raya ko ina ya shiga da bai shigo ya ɗauki abincin ba har yanzu. Mutum ne da baya wasa da cikinsa sam. Kamar yana sane da ita sai ga kiran shi ya shiga cikin wayarta. Ta ɗaga da sallamarta ya ce, Bahijja, don Allah ki taimaka ki kawo min abinci na ɗaki, magani zan sha. Sai ta ji gabanta ya faɗi ta ce, lafiya? Ba ka da lafiya ne? Ya ce, ba na jin daɗi tun ɗazu, yanzu ma daga asibiti nake. Ta ce, subhanallahi, bari in kawo maka abincin. Ya ce, na gode Bahijja. Ta cicciɓi kwanukan abinci ta nufi ɗakin Zayyan. Tunda ta je gidan, wannan ce rana ta farko da ta taɓa shiga ɗakin shi. Ta ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin kafin ta buɗe ta shiga ɗaki ɗauke da sallama. Tana shiga ta hango shi kwanciyar rubda ciki akan doguwar kujera. Bata ma tsaya ƙarewa ɗakin kallo ba, ta ƙarasa kusa da shi ta ajiye mishi kayan, ta kalle shi fuska na nuna alamun damuwa ta ce, ya jikin naka? Ya gyaɗa kai a marairaice, da sauri dai za a ce kawai. Ta ce, to Allah ya ƙara sauƙi, ka lallaɓa ka ci abincin, in ya so sai ka sha maganin ka kwanta, sai da safe Allah ya ƙara sauƙi. Bata sani ko ya amsa ko bai amsa ba, ita dai ta tashi ta juya abinta. Sai dai da ta kai hannu kan handle ɗin ƙofa da niyyar buɗewa, ta ji hannu ya sauka akan bayan hannunta. An zagaye ta ta baya, an hana ta buɗe ƙofar. Ta juya ta kalli Zayyan da ke tsaye da ƙau a bayanta yana mata wani irin murmushi na 'yan duniya. Tsikar jikinta ta tashi yar, and not in a good way. Duk da rawar da jikinta ya ɗauka, hakan bai hana ta murtuka fuska kamar ta ga mala'ikan ɗaukar rai ba. Ta ce, Malam lafiya za ka tare min hanyar fita? Babu alamun rashin lafiya a tattare da shi ko kaɗan ya ce, I was thinking me zai hana mu haɗu mu ɗebe wa juna kewa? Ko da na wannan daren ne kaɗai. Na kula da yadda kike kallo na da sauransu idan ina waje. Na san ke ma za ki so haka. Ta ce, a'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Allah ya isa da wannan ƙazafin da ka jefe ni da shi. Sannan ni ba ɗaya daga cikin 'yan iskan 'yan matan da ka saba mu'amala da su ba ce. Na san darajata, don haka ina umartar ka da ka buɗe min ƙofa salin alin in fita. Ya yi wata irin dariya, oh baby, kamar kin san I like them unwilling. Dama don kada ki ce ban nemi izinin ki ba ne shi yasa, amma tun da kin ƙi, na dai fita haƙƙinki. Ta ji ya tura ta jikin ƙofar ya matse kafin ya fara ƙoƙarin cire mata hijabin jikinta. Hawaye suka ciko idanun Bahijja, ta fara ƙoƙarin ƙwatar kanta. Allah ya bata sa'a ta juya tana fuskantar shi, ta tattara duk wani ƙarfin jikinta ta ture shi daga jikinta, amma ko gizau bai yi ba. Ta ɗaga hannu ta kwashe shi da mari mai zafi, hakan ya sa ya dakata yana kallonta. Hannu dafe a kuncinsa. Ya durƙusa sosai kansu ya zo ɗaya shi da ita ya ce, kuskure ne ‘yan mata, ki ɗaga hannu ki mare ni. And I promise to make you pay for it. Bai yi wata wata ba ya kifa mata mari, ta ji duniyar ta fara juya mata. Taurari na mata tartsatsi a idanu. Ya sake taro ta da ɗaya kuncin, ta ji komai ya ɗauke mata na wucin gadi. Tana dawowa cikin hayyacinta ta ji tana yawo a sama kafin ta ji an dire ta akan gado. Babu hijabi a jikinta.
Ganin halittar da ke looming a kanta ya sa ta dage tun ƙarfinta ta saki wani irin gigitaccen ihu. Bakinta na furta kalmar taimako. Zayyan ya yi wani tut-tut da baki yana girgiza kai ya ce, Zayyan ya yi wani tut-tut da baki yana girgiza kai ya ce, "Baby, idan kwana za ki yi kina ihu a nan, babu wanda zai jiyo ki. Ƙarfin jikinki ne za ki ƙarar a banza. Ɗakin nan sound proof ne, don haka ki ma kwantar da hankalinki. Ki bari kawai in yi cikin daɗin rai, kada ki wahalar da mu." Kuka ta fashe da shi mai cin rai, tana jin yadda yake zuke mata zip ɗin bayan rigarta. Fatar shi da take gogar jikinta kamar ana ɗiga mata tafasasshiyar ruwan dalma a jiki haka. A jiki haka take ji. Sai dai babu yadda za ta yi, ta ko'ina Zayyan ya fi ƙarfinta. Ta ko'ina ya mata dabaibayi. Hannuwanta biyu riƙe suke cikin hannun shi ɗaya. Ko motsa su ba ta iya yi saboda ƙarfin da ya sanya ya riƙe ta. Ƙafafunta riƙe suke ƙam cikin nashi. Tana jin yadda lemar hawayenta ta jiƙe inda fuskarta take kai. Yanzu shi kenan. Sassauta riƙon da ya yi mata ya yi, ya fara ƙoƙarin rage kayan jikin shi. Hakan ya bata dama cikin wani irin zafin nama da ya je mata kai tsaye ta warce hannunta ɗaya ta damƙe ta kai mishi naushi a gefen idanun shi. Ya yi wani ɗan ihu tare da tafe wajen da sauri. Bata yi wata wata ba ta sauke mishi ƙafa a ruwan ciki. Nan ya kifa a kan gadon dafe da cikin shi yana ƙara. Ta hankaɗa shi daga kan gadon. Ya tafi daga kan gadon ya faɗi ƙasa. Tana jin ƙara lokacin da kanshi ya bugu da bango ko kuma gado. Amma bata bi ta kanshi ba. Cikin rawar jiki ta sauka daga kan gadon ta fita a sukwane. Hijabinta na jikin ƙofa, ta ɗauka ta murza makullin jikin ƙofar ta fita daga ɗakin. A tsakiyar ɗakin su ta tsaya, ƙafafunta sun ƙi daidaituwa balle su tsayar da ita a waje ɗaya har yanzu. Tunanin sake yin kwana ɗaya a cikin wannan gidan yana sanya ta rawar jiki mai tsanani. Wayarta kawai ta laluba a ƙasan filo ta yi waje. Allah ya sa ba a kai ga rufe gidan ba. Gidan 'yar Dudu layi biyu ne tsakaninta da gidan. Irin gidan nan ne na 'yan haya da ya kasu kashi-kashi, kusan sau biyu kenan tana zuwa gidan. Don haka ko da bata kasance cikin hawayenta ba, ta tsinci kanta a ƙofar gidan su 'yar Dudu ɗin. Ta hau buga ƙofa da ƙarfi, sai a lokacin ta ji wani irin rawar jiki da gigicewa sun ziyarce ta. Ta tsinci kanta da komawa cikin ɗakin Zayyan da abin da ya faru yanzu. Kamar a cikin mafarki, bata san lokacin da 'yar Dudu ta bayyana a gabanta ba, sai da ta ji hannu a kafaɗarta ana jijjiga ta. Ta yi firgit kamar wadda ta tashi daga barci, idanunta a kan 'yar Dudu. 'Yar Dudu ta kalle ta da damuwa a fuskarta, rawar jikin da Bahijja ɗin take yi ya tsoratar da ita. Abu na farko da ya fara ziyartar ta cikin ranta shine wani ne ya mutu a cikin gidan ko kuma wani mummunan abu ne ya faru. Ta ce, "Bahijja, lafiya, me ya faru?" Ta ce, "Baba." Ta ma rasa abin da za ta ce, sai kawai ta faɗa jikinta. Rawar da jikinta yake yi ta ninku. 'Yar Dudu ta mai da ƙofar gidan ta rufe, ta ja ta zuwa falo, kan kujera ta zaunar da ita. Zama ta yi a gefenta tana shafa bayanta a hankali, sai da ta ji alamun ta fara natsuwa sannan ta tashi ta ɗauko ruwa mai sanyi ta miƙa mata. Hannu yana ɗan karkarwa ta karɓi ruwan, ta sha tare da sakin ajiyar zuciya a hankali. Ta ajiye kofin a ƙasa, idanunta akan 'yar Dudu take kallon ta cike da alamun tambaya da kuma damuwa. Ta ɗaga bakinta ta ce, "Babu 'yar Dudu, me kika sani game da halin Zayyan?" Nan da nan ta ga 'yar Dudu ɗin ta zara idanu. Yanayin posture ɗinta ya koma very protective. Ta kalli ƙofar ɗakin su inda Bahijja ta san 'yar autarta ce take barci a ciki. 'Yar Dudu ta ce mata, Me ya miki ne? Me ya faru?"
Ta ce, "Fyaɗe ya yi ƙoƙarin yi mini yanzun nan, Baba." Wasu hawaye suka ziraro daga cikin idanunta suka sauka a kan kumatunta zuwa kan bayan hannunta da yake kan cinyarta a kife. Da gaske ta tsira, da gaske saura ƙiris ya rage ya raba ta da daraja da mutuncinta. Da gaske ta tsallake rijiya da baya. Bahijja ta kasa yardar wa kanta. Yar Dudu ta fara sallallami tana tafa hannuwa ta ce, To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.